Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi, ana shirin kashe auren Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Babbar magana, duk wani masoyin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira ba zai so ya ji wannan al'amarin da yake faruwa a halin yanzu ba. Sai dai mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka dangane da lamarin auren Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wanda wani bawan Allah ya fito ya yi wata magana wacce yake bayyana cewa Aisha Humaira ta yi tsawon shekara 10 a gurinsa, shine cinta shine shanta, har ya bayyana wasu abubuwa marasa daɗi akan Aisha Humaira, wanda za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla ku ji abin da ya bayyana. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, a yanzu haka ana shirin kashe auren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da matarsa Aisha Humaira, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu ganin wani bidiyo da bawan Allah ya fito ya bayyana wasu al'amura marasa daɗi akan Aisha Humaira, inda ya bayyana cewa Aisha Humaira ta zauna a gurinsa na tsawon shekara 10. Mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa wannan labarin gaskiya ne, domin hakan za ta iya yiwuwa. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa hakan ba za ta yiwu ba, domin idan ana lissafin mata waɗanda suke da kamun kai da mutunci, za a saka Aisha Humaira a sahun farko a masana'antar Kannywood. Mutane da yawa sun bayyana cewa ba za ta aikata abin da wannan mutumi ya fito ya bayyana ba, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku dai cikakken bidiyon ku tsaya ku kalla domin ku ji abin da yake faruwa. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga wannan cikakken bidiyon ka tsaya ka kalla domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Allah sarki Aisha Humaira matar Rarara. Yau ke ma abin ya biyo ta kanki kenan. Allah mai iko. Baka yi auren ba, baka zauna lafiya ba. Ka yi auren ma baka zauna lafiya ba ya Allahu. Tana zaune abinta cikin rufin asirinta. Ta yi aurenta wanda kowa yana shaidar ta koyaya, saboda me ta fi wasu a cikin irin yanayin kasuwancinsu ko kuma ce mu'amalarsu. Amma wai yau gashi yanda wani ya bankaɗo wani sirri ko ya tono ya zo yake faɗa saboda izbar mata da mutunci. Shin wai dan Allah, dan Allah menene ribar ka tona wa dan uwanka asiri ne? Ni na kasa gane ma meye ribar. Menene ribar ka idan yau ka bankaɗo sirrin wani dan uwanka musulmi? Baka bar shi da ubangijinsa da yake can yake ɓoye mishi ba? Ko kana tunanin Ubangiji baya kallon sa ne? Sai lalle kai ka fito duniya ta ji? A sannan ne kake tunanin wai ka tona mai asiri sannan Allah zai ji? To shi Allah babu ruwansa. Duk abin da bawa yake yi daidai da motsa hannun da nake yana sanar da ni. Kuma idan bai ban izini ba, billahi lazi ban isa motsa shi ba. So ba sai ka fito ka tona asiri ba ma, in ka bar ta ma tun da kai da itan kace kuke yi, ku binne ku je ku bari in kun je lahira ku yi magana. Menene ribar ka yanzu da ka zo ka bankaɗo ka tona mata asirin ko kuma kai mata kazafi, in kuma gaskiya ne menene to ribar ka akan haka? Me ribar ka bawan Allah? Gashi nan bidiyon ku dan saurari kaɗan dan ba zan ba ku duka ba, saboda ku ji akan menene ribar shi dan Allah ne yin haka. Idan ma har da gaske take, me ya kamata tunda da kai ake binnewa ake rufewa, sai ka je can ku karata, ka bar abin sai kun je lahira. Idan kuma sharri ka mata, to ka rubuta ka ajiye, wallahi yanda kai domin ka bata mata suna ko ka ci zarafinta, kai ma ka rubuta ka ajiye, ko a tsatson kai an samu. Gashi nan ku saurari voice ɗin ku ji kaɗan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, da gida ai na ji ka. Ka san yarinyar ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cinta da shanta da suturarta ni ne a wannan shekarar. Ni na biya mata makaranta Arabi da boko a cikin ƴaƴan Yarbawa, na sa ta koyan dinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200 ni na ba ta ta kashe. Ni na ba malaman makaranta kuɗin abinci su dinga ba ta kuɗin abinci safe da rana haka a wurin dinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita, iyayen aka je aka haifi yara biyu, daga yara biyu nan ta kashe wannan aure. Ta fito wai ta fito wai ta fito ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a taƙaice zan iya gaya maka ta fi shekara, ta kai shekara 10 a baki amma ba ta ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da sa'an suka ɗauke ta suka kai ta wurin yawon fim da ni ta je ta ƙafe tsafi. Saboda ta yi suna a duniya ta samu kuɗi a san wace ce ita. To yanzu dai abin da kaga tana yi a duniyar nan jini na ne a jikinta, ba jinin ta ba, ba jinin ubanta ba.
Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, hawa aka mata matar oga. Kuma shi ma Rararan ya sani ana ce mata matar oga. Shi ne shi ya biya sai ya zina da ita ne ta kiyar da shi, da hanyar zai ta kiyar da shi. Shi ne lallaba ya je daga zaji a gaishe da kashi Shatima mai luguri ya kullu mata tasiga aure aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa ya aure ya aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa zai ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau. Ko rigar nonon ta bai gani ba. Ko rigar nonon ta bai gani ba, yanda ta hana shi din a waje haka cikin gidan mata hana shi, ta kiyar da shi. Saboda yana tana kuskurewa duk namijin da ya taba ta hauka cewa za ta yi, ta sani. Ta sani. Kuma yanzu ba ta komai gaban Allah, komai ta ƙwace kayanta. Wancan satin ma da ya wuce, akwai wata da ta mutu aka ce an ji an rufe ta. Kasa ki ɗaukar ta ana ta shehu ta mata sun cika makabarta ana zuwa kallo.
Shawarci dan Allah al'umma musulmai, ku daina tonawa ɗan uwanku musulmai asiri.
Ƙarshe hoton ta aka daura. Na ce to mutane sun fara gane me matsalarta, me tana da matsalarta a duniya kenan.
Wallahi da kun san laifin da ba ku sunkuya ba kwatanta shi ba.
To yanzu da kake ji wannan magana da muke da kai.
Sannan Aisha Humaira, idan bidiyon nan ya zo gare ki, idan har wannan bawan Allah kazafi miki, gaskiya ina goyon bayan ki ɗauki mataki akai. Kada ki raga masa ko daidai da ƙwayar zarra. Saboda duk mutumin da yake kare mutuncinsa, amma wani yi ƙoƙarin kifar maka da wannan mutunci, kuma alhalin ma kazafi ne abin. So wallahi yana da kyau ki ɗauki mataki iya bakin gwargwadon ki. Idan kuma har gaskiya yake faɗa, to ki tuba ki koma ga Allah. Ku ji tsoron Allah, ku tuba ku koma ga Allah. Har yanzu kuna da lokaci daga ke harshe. Saboda duk abin da bawa yake yi, muddin numfashin nan naka yana amfani, kana jansa a doron duniya baka mutu ba, to kana da dama wadda Ubangiji yake baka ita. A duk lokacin da kake jan numfashi, duk abin da kake aikata Ubangiji yana baka a nan lokacin nan. So kai maza ka tuba ka koma ga Allah kafin ya ɗauke numfashin. Idan har kika tuba, duk wannan abin da ya lissafa, wallahi ki sawa zuciyarki cewa Ubangiji ya gafarta muku. Ko in ce ke da kika nemi tuban, Allah ya gafarta miki, wanda kuma bai nema ba sai ya je ya bar kayan a kansa. Daga ran da kika tuba, Allah ya gafarta miki, sai dai ki tuba na tsakani da Allah, kada ki sake ko daidai da wasa. Shine iya shawarar da zan baki. Muddin gaskiya ne abin da ya faɗa, to ki bar shi da tona miki asirin da yi, amma ki je ki tuba ga Allah, ki yi istighfari, ki tuba tuba na gaskiya, wallahi Allah ya ce zai yafe miki. Domin duk mutumin da ya tuba na tsakani da Allah, Allah ya ce zan yafe masa. So ki je ki tuba ga Allah, ki tuba ga Allah, ki tuba ga Allah kan cewa ba za ki sake ba. Ki nemi afuwar Ubangiji, Allah zai yafe miki. Da yake cewa in kin je lahira ba za ki samu daidai ba, to sai ki karɓi kuma daidai saboda kin tuba, kuma tuba na tsakani da Allah. Idan kuma tabbas yari yake miki, wallahi ki nemi ta mataki, ki ɗauki mataki, ki goyi bayan hakkinki da ya fito imuzanta ki, i faɗi wannan abubuwa akan ki, wanda kuma in har ba gaskiya ba ne, wallahi ina goyon bayan ki ɗauki mataki akai.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan labarin ya kasance, domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito sun ƙaryata wannan magana, domin sun san cewa Aisha Humaira ba zai yiwu ta aikata wannan abu ba. Haka zalika duk wani masoyin Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana cewa wannan labarin ba gaskiya ba ne ba, domin Rarara ba zai yi ma ta kan waɗanda suke yaɗa waɗannan labarai ba. A yanzu haka duk wanda ya san Aisha Humaira ya san cewa mutum ce wacce ta kasance tana da ilimi, haka zalika tana da hankali ga tarbiyya, domin duk wanda ya kasance yana bibiyar Aisha Humaira ya san cewa ba ta ɗaya daga cikin matan Kannywood waɗanda suke yin abubuwan da ba su dace ba, domin an yabe ta wajen hankali da nutsuwa. Hakan ne sa mutane da yawa jarumar take burge su a halin yanzu. Haka zalika duk wani masoyinta a halin yanzu yana ƙaunarta ne saboda irin abubuwan da take yi masu kyau. Haka zalika duk wani masoyin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana ƙaunar Aisha Humaira a halin yanzu, ba don komai ba illa irin yadda suka ba wa mutane mamaki suka yi aure, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa za su yi aure a tsakaninsu. Kwatsam kuma sai aka ga Rarara ya auri Aisha Humaira, wanda mutane da yawa sun yi mamaki a lokacin da suka ji labarin auren nasu, domin mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto da suka saurara. To kai mai sauraro, a ganin ka wannan bidiyo da yake ta yawo a kafofin sada zumunta gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba? Domin wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa wannan bidiyo ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce ba wani abu ba. Wasu kuma da yawa sun fito sun bayyana cewa gaskiya ne ba ƙarya ba, wannan abu zai faru. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.